سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, فإن كل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na al-aqida al-wasitiyya na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda an haife shi hijira 661, sannan ya mutu hijira 728. Yau shine zama na 15, okay, 16, na'am, shine zama na 16 a cikin wato zaman maki da muka faro a cikin wannan littafi mai albarka. A yau 20 daidai ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 5 ga watan Julai, miladiya 2026. In ba a manta ba, a satin da ya gabata wato malam yana kawo mana ayoyi da suke kore wa Allah wato wasu sifofi da ake wato jingina masa. Wato Allah yana kore wa kansa wa'annan sifofin. Kamar yadda muka faɗa, sifofin Allah subhanahu wataala kashi biyu ne. Akwai sifa wanda tabbatar da ita ake, wato ta tabbatarwa. Akwai kuma sifa wanda ta kasance mene? Ta korewa. To gabanin mu je karatunmu, za mu ɗan yi amfani da minti 5 ko 10, wato mu ɗan isar da wani gajeren sako da kuma gajeriyar nasiha. Yawwa, in ba manta ba, wancan satin mun ɗan yi tsokaci akan abin da ya faru a wannan makarantar wato ATBU. To kusan duk da dai ba wai mun ɗan buɗe ba ne, kawai dai mun ɗan yi ta'aliki ne a taƙaice sai muka shige. Dan ba mu mai bayanin abubuwan da suka faru abin nan ba. To alhamdulillah, kamar yadda dai aka ga su ‘yan bid'a wato sun yi tawushi, sun yi ta ihunsu akan abin da ya shafi lamarin wato jami'a, akan lallai dole sai an ba su sun gina makaranta a ciki. Kuma abin ban haushi, ba a samu wani mutum ɗaya mai hankali a cikin su wato ya nusar da su ba. Inda ita jami'a ai ba an yi ta don wata aƙida ba ne. Jami'a ta kowa da kowa ne, har ne ma yana da haƙƙi a cikinta, in dai ɗan Najeriya ne. Maguzawa, ‘yan Kur'aniyuna duk suna da haƙƙi. To amma ya suka zo suna cewa ai akwai masallatai biyar a cikin jami'a. Duk salafawa ne wato suke limancin masallaci. To an ce salafawa su suke limanci, an ce masallacin na salafiya ne, na jami'a ne. To yara su salafawa nan su suke tsayawa su karanta addini, shi yasa ake ba su limancin. Kuma dama ire-iren waɗannan abubuwan a cikin makarantu, idan dai za a zauna a interview, to Ahlus sunna su za su abin nan. Inda su ne suke karatu, suke karanta Qur'ani da sunna da sauran littafai. Amma su yan bidiya an ba su da rawan zikiri da tsalle-tsalle. Kaga wanda ya kasance haka ne, ba da za a ce a bashi limanci. To ba a samu wani mai hankali da ya nusar da su ba, babban su da ƙaramin su kowa ya fito ya yi ta hauka, ya ta hayaniya. To alhamdulillah, daga baya sai jami'an wato ta janye wannan cewa za a ba su dama su gina masallaci. So wanda kusan abubuwan da dama aka ringa nusar da su shi da cewa idan har aka yi wannan aka ba su dama, to fa duk wani wanda ke da wata aqida a cikin makarantar shi ma zai nemi dama mene a bashi gina masallaci. Kuma a babin adalci wajibi ne duk wanda ya nema shi ma a bashi. Misali yan salafiya wanda ba ƙungiya suka ce suna so su yi masallacin su a jami'a wanda yan ba ƙungiya, dole a ba su. Misali mutanen su masussuka, yan Qur'ani wanda suka kafircewa hadisi annabin Allah, su ma suka nema wajibi ne a ba su in dai za a yi adalci. To da suka duba, yana ga daga cikin mafasi barna da zai haifar wannan ɗin, sai suka ce sun soke. To amma sun soke wannan, amma an halatta musu kule duk wani abu idan dai suna so a zauna lafiya, duk wani abu da za a yi a wannan masallatan a ɗauko shi a Ƙur'ani, a sunna, sannan kuma a fahimtar can magabata. Amma ajiye su Ibnu Taymiyya ba mu ce ma a shigo da Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Abdul Wahhab bai a ajiye shi. A tafi can malaman wato da suka rayu can wannan lokacin shekara 300. Shekara 300 bayan hijira a ɗebo su sabin nan. Akwai malaman musulunci da suka rayu a wancan lokacin.
Da haka duk wani abu da za a yi, tunda ai sun ce an ce wato jami'a ne, masallaci na musulmai ne, to kar a dangana shi da kowace ƙungiya. A ɗauko wato abin da ya shafi Qur'ani da sunna a fahimtan can, kar a kawo su Ibn Taymiyya. Dama mun ce salafiya muna nufin farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ko mun ce a Qur'ani da sunna a fahimtar magabata, wato muna nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na farko, na biyu sahabbansa, na uku almajiran sahabbansa, na uku almajiran almajiran sahabbansa. Cikin wannan qurunul mufaddala ɗin nan, karnukan da suka fi kowanne girma, to mu a shawarce duk abin da za a yi a wannan masallacin, in dai ana so a zauna lafiya, a yi shi a Qur'ani da hadisi akan fahimtar wa'annan qurunul mufaddala. Ina ganin haka za a zauna lafiya. Amma misali aka ce an ba su dama su yi rawan zikiri, su kewaye kyalle a masallaci, wanda abu ne fararre a musulunci. In ka koma gurin yan mazan jiyan nan babu shi, ba kewaye tsalle, babu ana zikiri ana rawa ko ana rangaji, babu shi. Idan an ba su wannan daman, to shi ma fa wannan buɗe kofan barna ne. Da haka wannan ita ce shawarinmu na farko a ita wannan hukumar jami'a, a duba wannan ma da kyau. Ba sa ce wai su ringa zuwa masallacin jami'a suna rawan zikiri suna kewaye kyalle, nan ma buɗe wata barna ne. Idan kuma misali wato ba su ji wannan shawarin ba, sun ji a basun wato su ringa yin zikirin a cikin jami'a, to yawan ma Ahlus sunna wal jama'a kuma ga shawari. Yawa yan uwanmu wanda suke cikin jami'a Ahlus sunna wal jama'a, kuma ku nemi dama a ba ku a cikin masallatan nan, kowane masallaci a ciki a ba ku dama ku karantar da aqida. Yawa aqida irin ta Ahlus sunna wal jama'a. Yawa idan har an ba su suna rawan zikiri, suna gama rawan zikirin su ran juma'a, yawa suna tashi, ku kuma ku zo ku ɗauko aqida al-wasitiyya ta Ibn Taymiyyah, yawa a karantar, ko kitabut tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, ko Kashfush Shubuhat na Muhammad bin Abdul Wahhab. Yawa ku nemi littafan masu zafi zafi wanda suka fi kona yan bid'a. Dan ka san kwanaki na sauraro ne yake cewa ai kitabut tauhid kafirta su yake, wai kafirta su yake, wai Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma baban da zai baka dariya, wato kusan kitabut tauhid Muhammad bin Abdul Wahhab akwai gurin da ko ta'aliki bai, kawai yana maka babi sai kawo ayoyi, sai kawo hadisi, sai ya cire fawaid a ciki. Iya abin da ke yi wa amma littafin da aka kafirta su ya da dama su makiya tauhidi ne. Da hakan an ba wa yan bid'a daman su yi rawan zikiri su kewaye kyalle, to kuma Ahlus sunna wal jama'a ba ku dama ku karantar da aqida. Yau ku nemo littafai masu zafi zafi, in a can na magabata ne ku nemo sharhu sunna na Barbahari. Yawwa, sharhu sunna na Barbahari ku nemo shi ku dasa a cikin masallacin, suna gama rawan zikirin su, ku kuma ku buɗe littafai a karantar. Wannan shine, yawa shine mafita. In dai har jami'a ta yadda ta ba su wannan daman, to shikenan. Amma sun ɗauki shawarin da muka ba su, komai a yi shi a ƙarƙashin musulunci, kuma musuluncin ma kar a yi ƙarƙashin malamai na. Inda ai a gurin su Ibnu Taymiyya kafiri ne, ba za ma karɓi addini a gurin shi ba, to a ajiye shi. Ibnu Abdul Wahhab kafiri ne, ba za ma ɗauki addini, to a ajiye shi a gefe. Sauran malaman mu irin su Ibnu al-Qayyim, yan baya baya irin su Ibnu Kathir, duk a ajiye su, a koma can sama, a faro da kan annabin Allah, sahabbansa, almajiran sahabbansa, manyan tabi'ai irin Sa'id ibn Jubair, irin Sa'id ibn al-Musayyib, irin su Ata bin Abi Rabah, irin su Tawus, irin su Hasan al-Basri. Ana kawo matsala sai a ce to su wa'annan sun yi rawan zikiri, sun zagaye kyalle, in sun zagaya shi kenan sai a sa a jami'a yi. In kuma abin nan ba sai a ce a'a, wa'annan asalin karnin farkon farko farkon da ba za a ce khairul quruni qarn, mafi alkhairin karni generation, ya ce shine wanda na rayu a ciki. Kuma ce thumma alladhina yalunahum, sannan sai wanda suka bi bayan su, sannan sai wanda suka bi bayan su. Karni uku annabin Allah ya faɗa. Shekara 300 nan na musulunci su suka fi kowace shekaru albarka, su suka fi kowane shekaru daraja. Kuma duk wani malami da aka yi isasshe wanda musulunci ta amfana da shi, 99 a wannan lokacin. Idan kuma malamin baya wannan lokacin, to zaka samu almajiransu. In ka ɗauki Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, a wannan lokacin suka rayu. Wanda ya ƙarshen mutuwa cikin shine Ahmad bin Hanbal, shine mutu hijira 241, shine na ƙarshen mutuwa a cikin su. Amma Imam Shafi 400 ya mutu da, wato 400 ya mutu da 204 a shekaran da aka haifi Imam Muslim. To duk a wannan lokacin in ka ɗauki su Bukhari da Muslim, duk a wannan lokacin suka mutu. Imam Bukhari ya mutu, wa zai ga mana shekarun da Imam Bukhari ya mutu? Hijira na nawa Imam Bukhari ya mutu? 266.
A 200, 256, afwan. Imam Muslim shine 261. Kaga dai a wannan lokacin. Wanda kuma ya mutu a cikin ashabu kutubu sita na ƙarshe a cikin shine Imam An-Nasa'i. Shine ya mutu hijira na shekara 303. Duk masu kutubu sita da muke shine ya mutu 303. Da haka duk wani fahimta da za a nemo to ba za ta shige wannan lokacin ba in dai musulunci. Idan mufassirun ne, akwai manya-manyan mufassirin su Tabari, Imamul Mufassiri. Duk wani mufassiri da kaga bai tafsiri to ɗalibin Tabari ne. Ya mutu 310. Daga an kawo aya amma ta fasara sai a ce to mu duba mai Tabari ya faɗa. Yawa akwai irin su wato Abu Sa'ud, ba ma Abu Sa'ud ba, afwan, Abu Sa'ud dan kwana kwanan nan ne. Akwai wannan mai Baharul, subhanallah, na manta sunan shi, Abu Lais As-Samarqandi. Shi ma ya mutu a wannan lokacin ne, 337 ai da 75 ya mutu. Sai a ce a koma ɗauko fahimtar su, to za a zauna lafiya. Kaga ai yanzu wa'annan duka ba mu da musu a kansu. Sun yadda magabata ne, kuma kowa duniya ta yadda malamai ne. Kar a aje Ibnu Taymiyya da Muhammad bin Abdul, to sai a zauna lafiya. Da haka mu wannan shine shawarin mu. In sun ɗauka to, in ba su ɗauka ba, Imam Ahlus Sunna kuma dole a baku dama ku karantar da aqida, karantar da tauhidi. Yau sai kuma nasiha wato ta ƙarshe ga shi wannan dai limamin, mun ƙara dawowa, wato shi ma muna ƙara masa nasiha da ya ji tsoron Allah. A kwanakin baya akwai lokacin da ya fito yake cewa ina ne aka ce a zagi dan bid'a, ina ne aka ce a zagi dan bid'a? Muka ce ba wai gurin da aka ce a zabi dan bid'a ba, gurin da aka tsine wa dan bid'a ma muna da shi. Ba ma zagi ba, tsine masa albarka. Kai ba ma shi dan bid'a ba, wanda ya bashi masauki, manzo Allah ce Allah ya tsine masa albarka. Kana da wani dan ƙofar gida jikin gidanka za su yi maulidi, sai ka ce to ku dan kara ku matso, yau ku dan kara sifikon ku daura akan gidana, to ka zama tsinanni. Haka annabin Allah ya faɗa. To amma wani abun mamaki, sai muka ji a kwanan nan yana ta musu ruwan ayoyi. Kuma abun mamaki shine ba ma zagi zalla ba, ayoyi ne na asalin manyan kafirai ya ringa sakewa a kansu. Waddu waddu ko waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, waddu law tudhinu, waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahi. To amma abin mamaki shine fa ba kan wani abin da suka saba wa shari'a ya sako musu waɗannan ayoyin. Ya sako musu waɗannan ayoyin ne wato dan sun saba masa, dan sun zage shi, sun ci mutuncinsa. Akar makalla, ka ji tsoron Allah. Baka cikin duniyan nan ne irin barnan da suke yi? Baka Najeriya ne irin barnan da suke yi? Me yasa tun lokacin ba sako musu da waddu waddu ɗin nan ba, sai yanzu kwanan nan da suka taba ka? To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Yawa sai ya zamanto an ɗauki ba da kariya wa sunna da tauhidi na wasu kalilan mutane, ya ka ɗauki wasu ma kamar wasu fitinannu ne suke yi, fitinannu ne suke yi. In dai za a taɓa ka ne ka ɗauko ayan da ta sauka akan sa Abu Jahal ka rabka wa annan mutanen, to amin babu wala an taɓa Allah kuma a lokacin a jika motsa, ko ba haka ba? Yanzu waɗanda suke ta zagin shi nan, wani irin walakanci ne ba su yi wa sunna? Wani irin ɓata alkur'ani ne ba su yi? Wani irin shirka ne ba su yaɗawa a ban ƙasa? A cikinsu ba aka samu wani yake cewa salatin annabi, salatul fati fiyu da aniya take da na annabi. Amma suna nan malaman nan ko motsinsu ba mu ji ba, ko motsinsu ba mu ji ba. A cikinsu an samu wanda ya ce wa annabi kankanin bawa. Ire-iren mu ne muka ta surutu ba social media muna musu inkari, amma ire-iren ba wanda ya ce ko kala. A cikinsu ne aka samu wani ya ce in ka je kabarin annabi ka fuskance shi ka roƙe shi. Wani a cikin su yake cewa ka ɗaga hannu ka ce annabi imin, ya ce daidai ne. Amma fa wannan malaman mun ji su tsit a wannan lokacin. Sai yanzu da aka taɓo ku, lallai ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kai ba kowa ba ne a jikin addinin Allah. Kuma duk wani matsayi da ka samu ko za ka samu, wannan addinin Allah shine baka wannan matsayi. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu mutunta shari'a akan mutuncinmu. Allah ya sa mu fi mutunta wato shari'ar musulunci akan komai namu na duniya nan. Za mu je karatu insha Allah. Na'am, kamar inda wato ya gabata wancan sati mun tsaya, ina ji a faɗa Allah subhanahu wataala wato alladhina, subhanallah, wa minan nas wa qul alhamdulillah, ko za mu tashi yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akan wannan ayan za mu tashi. Kamar yadda muka faɗa mata, wato malam yana kawo mana ayoyi waɗanda suke korewa Allah sifofi na naƙasa, na aibu.
Ka'ida ce ga mammiya, duk wata sifa ta naƙasa, ta aibu, to Allah ya wofanta da ita, bai da ita. Amma duk wata sifa ta kamala da za a wato sifanta wani da shi, to Allah shi ya fi cancantan wannan sifa. Shi yasa duk wata sifa ta naqasu Allah subhanahu wataala bai da shi. Za mu ga ayoyin can baya Allah ya kore wa kanshi mene? Ɗa. Saboda da ɗa sifa ce ta naqasu. Kai na adam kai kake bukatan ɗa. Idan ka tsufa zai taimaka maka, zai taimake ka a cikin rayuwanka, zai maka amfani, za a gan shi ka ji farin ciki. Amma Allah bai bukatan wannan. Da haka duk wata sifa ta naqasu Allah ya kore wa kanshi. To amma malai kawo mana ta ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ce yana yin tasbihi wa Allah, wato yana tsarkake shi, ma fis samawati, duk wani abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke cikin wato kasai. Wato duk wani abu da gani a cikin sama ko ƙasa, wato yana tsarkake Allah, yana masa tasbihi. Allah ya ce lahul mulku, mulki shi nashi ne, wato ba wani wanda ke da mulki sai Allah. Lahul mulku, wato shine cikakken sarki, shine mai cikakken mulki, shine mai cikakken iko. Amma duk wani mai mulki na aro ne, musamman ma namu nan yan tenuwa, ka gama haukanka da shiriri tanka shekara 4 ne, ko ba haka ba? Amma Allah shi mulkin shi bayi da tenuwa. Shi yasa ran tashin kiyama zai ce limanil mulkul yau, waye mai mulki? Duk wani wanda ya yi mulki, har wanda suka yi adalci a cikin mulkin sun ɓuya suke yi. Sai manzo ka cewa ba za a samu wani shugaba da ya shugabanci mutum uku ba face a ɗaure zai zo na tashin kiyama. Mutum uku mutum ya shugabance su, to ina kuma a ce maka Bauchi State, ina kuma a ce maka Najeriya. Amma saboda ga rashin imani har kashe kuɗi suke yi da tsafe-tsafe wajen su samu wannan mulkin. Wannan akwai alamar rashin rabo, musamman ma irin wannan mulkin sa na democracy, wanda za ka rantse da Qur'ani akan za ka yi aiki da demokradiyya ne. Haka ba suke rantsewa. Babban hatsarin ma fa kenan. Rantse da Qur'ani zai aiki da constitution. Haka babban barna ne. Da haka lahul mulku, cikakken mulki na Allah ne, mulkin da bai da ƙarshe. Walahul hamdu, sannan dukkan yabo da godiya na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah shine mai iko akan dukkan komai. Shine mai iko akan dukkan komai. Wannan ma sifa ce ta Allah shi kadai. Ba wani yawan da zai ce a duniyan nan yana da iko akan dukkan komai, babu shi. Amma Allah huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka ma'ana yusabbihu shine yunazzihu, wato yana tsarkake Allah min kulli sifati naqsin wa aibin. Wato duk wani abin da ke sama ko ƙasa yana tsarkake Allah akan kowace irin sifa ta aibu ko ta naqasu. Wani ya tambaya ce har kafirai, har kafirai, har dabbobi, har dabbobi, har tsirrai. Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ce babu wani abu da ke sama ko ƙasa face yana tasbihi wa Allah, sai dai kawai ku ba za ku gane wato tasbihin shi ba. Shi yasa wato Ibn Usaymin yake cewa a nan gurin ya ce at-tasbihu naw'an, ya ce nau'in tauhidi tasbihi kala biyu ne. Akwai wato at-tasbihu naw'ani, tasbihun bi lisanil maqali wa tasbihun bi lisanil hal. Yace wato akwai tasbihi wanda ake yin shi da harce na magana, wanda shine sauran muminai wato da sauran mutanen kirki suke yi. Idan mutum kana sallah kai tasbihi wa Allah, idan kana zaune kai dai kai tasbihi wa Allah. Wannan zallan mu'mine ne suke yi, shine wanda ake bi lisanil maqal. Sai kuma nau'i na biyu, at-tasbihu bi lisanil hali, wato tasbihi da ake yi wato da harce wato na ma'ana na hali, ba wai harce na haƙiƙa ba. Ina fata an gane. Shine faɗin Allah wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, wato duk wani abu da gari yana tasbihi yana gode wa Allah subhanahu wataala. Yace ai anna hala kulli shay'in fis samawati wal ardi tadullu ala tanzihi Allah subhanahu wataala. Wai halin duk wani abu da ke sama ko ƙasa wato yana nuni akan Allah tsarkakakke ne, bai da abokin tarayya. Duk wani abu ko da kafiri ne, halayyansa da ɗabi'ar rayuwansa tana nuna cewa ba abin bauta sai Allah, tana nuna Allah shi kaɗai ne. Saboda yanzu kafiri yin da Allah ya halicce shi dole ya bi kan wannan tsarin Allah da ya sa shi. Sannan inuwan kafiri duk lokacin da ta waye gari sai ta yi tasbihi wa Allah, sai ta faɗi ta masa sujada. Kaga bau'an aw karhan kenan. Walillahi yasjudu lahu man fis samawati wa bau'an wa karhan.
Wa zilaluhum fiha bil ghuduwi wal asal. Allah ya ce Allah shi yake wato yana yin tasbihi wa Allah wanda ke sama ko ƙasa. Allah ya sujjada wa Allah, Allah ce tau'an aw karhan, ko sun ki ko sun so. Mu'mini su suna yi dan Allah da zaɓin su, amma kafirai su tilas suna abin nan. Da haka duk wani abu da ka gani a sama ko ƙasa wato yana nuni akan tsarkin Allah, yana nuni akan mene? Kadaituwan Allah da bauta. Da haka kaga wannan ayan tana korewa Allah sifa ta naqasu, wato Allah wato yusabbihu ay yunazzihu, wato yana tsarkake shi akan kowane aibi, kowane wato naqasu. Ina fata an gane. Aya ta gaba Allah ce mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah idan ladhhaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dihim ala ba'd subhanallahi amma yasifun alimul ghaibi wash shahadati fata'ala. An tsallake aya ɗaya. Na'am. Oh, tabarakallazi nazzala al-furqana. Eh, na'am. Jayyid. Sannan akan ita wannan ayoyi sabbiyu, kafin mu je gaba, akwai wani fa'ida da Ibn Uthaymeen ya ambata a nan gurin. Yace kalman sabbaha wato takan zo ta yi ta'addi da kanta, wato a kawo ta ba tare da komi ba. Yace takan zo kuma da lamun, wanda mafi yawa ta zo da lamun ne a Qur'ani, yusabbihu lillahi, sabbaha lillahi. Amma akwai lokacin da ta zo babu lamun. A ina kenan? Waye zai ba mu misali inda sabbaha ta zo a Qur'ani babu lamun, ba ta yi ta'addi da lamun ba? Kaga wannan ta yusabbihu lillahi, yusabbihu lahu, yusabbihu me farko wa yusabbihu ar-ra'd. Kaga ba ce wa yusabbihu lahu ar-ra'd ba. Yawa, sannan kuma ga nan litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu. Kaga ba ce wa tusabbihu lahu ba. To Ibn Uthaymeen yake cewa duk lokacin da wato ta zo zallanta babu lamun, wato tana nufin ma'ana wato aikin tasbihi. Allah ya ce wa tusabbihu ay taqulu subhanallah. Ina fata an gane. Wa tusabbihu ma'anar shine taqulu qulu subhanallah, wace ku ce ku subhanallah. Yace amma idan ta zo da lamun, wato tana nufin wato idan ta zo da lamun, wa idza urida bayanul qasdi wal ikhlas ta'addad bil lam. Amma idan ana nufin bayanin wato niyya da ikhlasi da tsantsance aikin, sai ta zo da mene? Da lamun. Ai yusabbihu lillahi ce ai sabbihu sabbihu ikhlasan lillahi wastihqaqan, wato ku yi tasbihi kuna masu ikhlasi wa Allah, sannan kuna yin tasbihin kuna jin ya cancanci dole a masa wannan wato tasbihin. Na'am, Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allah ya ce tabaraka, wato tsarki da albarkatu, ta'ala wa ta'azama, wato ya ɗaukaka ya girmama shiwa allazi nazzala al-furqan, wanda ya saukar da al-furqan. Al-furqan shine wato al-Qur'an, ɗaya ne daga cikin sunan nakin al-Qur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, Qur'ani yana da sunan naki, yana da kuma mene? Sifofi. Sunan nakin Qur'ani guda nawa ne? Na'am, guda biyar ne. Je Imam Razi ne ce guda biyar ne. To mun samu al-Furqan, sai wanne? Akwai al-Qur'an, al-Kitab, inna nahnu nazzalna dhikra. Okay, zikir kenan. Na'am. At-tanzil sunan Qur'ani ne ko sifa ne? Sifa ne. Al-kitab, zalika al-kitabu la rayba fi. An-nur sifa ne. In ka cire duk sifa ne. In ka cire wannan guda biyar duka sifofi ne. Al-furqan, al-kitab, al-dhikr, al-Qur'an, al-kitab. Wannan guda biyar din su ne sunan nakin al-Qur'ani mai girma. Amma sauran duk da kaji ash-shifa, an-nur, al-huda, al-menene, wato duka sifofi ne. Daka ya ɗaukaka shine ma'anar tabaraka, ai ta'ala wa ta'azama, allazi nazzala al-furqana, wanda shine ya saukar da alqur'ani ala abdihi, akan bawansa. Kaga bai ce akan sa'ansa ba, bai ce akan kishiyansa ba, bai ce akan tsaransa ba, ala abdihi, akan bawansa. Shi yasa malamai suke cewa duk lokacin da Allah ya faɗi wani falala da yi wa annabi na ƙwaloluwa, to fa sai ya nuna bawa ne shi. Dan kar wani ya ji wannan falalan da aka faɗa ya ce annabi shi ma shi ya kai matsayin Allah. Shi yasa daga cikin baiwa da Allah ya yi annabin Allah akwai mene? Akwai Isra'i da Mi'raj. Ko ba haka ba? To Allah da zai bayani akan wannan falalan da ya masa, ya kira shi da mene? Da abd. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Haka nan wahayi, Allah ce fa auha ila abdihi, Allah ce yayi wahayi wa bawansa. Ma auha, wato abin da mene?
Ya masa wahayi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Allah ce in kun kasance kuna kokonto cikin abin da muka saukar ala abdina bawo. Kaga duk lokacin da Allah ya zo faɗan wata falalan mai girma na nabi sai ya nuna fa bawansa ne. Amma mira ba su fahimci wannan karatun ba. Ga wanda suna Qur'ani kuma sun ce su gangaren ne. Karatu ba fahimta. Eh, karatu ba fahimta, kamar saulul himari ya milu asfa. Kamar jaki yana ɗauke da kayan littattafai. Wala wani sa'in na karanta Qur'ani sai an yi an bida nan suna fahimtar Qur'ani kuwa. Wallahi in ka ji da Allah ke bayanin filla fillan tauhidi a Qur'ani. Wallahi filla sai abin ya baka tsoro ka ce an yi an bida nan suna fahimtar Qur'ani. Shi ba kanshi annabin zaka ji wani sa'in an zo Allah yana masa warning in fa kar ka kasance cikin ma wala takunanna minal mushrikin. Allah ce kada ka kasance ba cikin mushrikai ba. Wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Allah ya ce da hakika mun yi wahayi zuwa gare ka da waɗanda suka, Allah ce la in ashrakta, idan kai shirka kai annabi Muhammadu, sai ce la yahbatanna amaluka. Wanda ta yake ce mata lamul qasmi, ga nuni taukidin karfafawa biyu Allah ya kawo, yace tabbas wallahi la takunanna minal khasirin, za ka kasance cikin masu asara. Allah da ya kawo annabawansa 20 sai Allah ce walau ashraku, da sun yi shirka waɗannan annabawan la habita anhum ma kanu, da aikin su duka ya ɓaci. To dan Allah wanda ya san irin waɗannan ayoyin zai wasa da aqida da tauhidi? To sai kaga suna karanta Qur'ani amma ba fahimta. Wallahi ba abin da aka fi bayani a Qur'ani kamar tauhidi da shirka. To amma zallan tilawa ne, an karanta amma ba fahimta. Alalin Qur'ani ba an sauke shi dan zallan tilawa ba ne. A ina ka haddace suratul ikhlas da ma'ananta kai aiki da ita, kafi gangaren da ya sauke alqur'ani da girma. Wallahi kafi shi. Akwai sahabin da ya zo gurin annabin Allah ya karanta daga farkon suratul nas zuwa alam tara kaifa, ya fahimce su, ya koma garin su. Manzo ya ce irtahala wa huwa faqihun, ya koma garin su yana cikakken malamin fiqh. Daga alam tara zuwa nas. Sai ya da a cikin wannan sura akwai suratul ikhlas, akwai suratul nas, qul a'udhu rabbin nas, akwai wato suratul falaq, qul a'udhu rabbil falaq min sharri ma khalaq, akwai qul huwallahu ahad, akwai qul ya ayyuhal kafirun, akwai tabbata da abi lahabi wa tabba. Akwai wannan surorin masu nauyin. Annabi Allah ce ya koma garin sa yana cikakken faqih. Da haka ba zallan muraja'a ba ne ko tilawa. Ce ai mun haddace mun rubuta, ƴaƴanmu duka hafizai ne, har ma da ƙarya. A kawo ɗan shekara 6 ya haddace Qur'ani, wallahi ƙarya ne. Ɗan shekara 6 yaushe ma iya magana da hadda a zo zancen Alƙur'ani mai girma? Wallahi ƙarya ne. Da haka karatu ne wanda mene ba fahimta. Qiratun ne bila faham, tilawatun bila faham, tilawa yake ba fahimta. To ba dan wannan aka saukar da Alƙur'ani ba. Allah cewa yayi Qur'ani kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Allah ce Qur'ani ne muka saukar a gare ka mai albarka dan su yi tadabburin ayoyin, su tsaya su fahimta su yi aiki da shi. Ba wai kawai a zallan a karanta shi ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne cikin bayin Allah. Wani yake cewa idan ka cewa annabi bawa wai ka ji da niyan kaskantar da shi ka kafirta. Shine muka ce idan kuma ka ce masa bawa baka ji bawan ba ne shi ma ka kafirta. Yawwa. Ko da ka ce annabin Allah abdu bawa, sai ka ji a ba bawan ba ne, to ka zama arne. Baka da bambanci da Jacob ɗin. Yawwa shine. Dole ka yadda bawa ne na Allah, ba sa'a ba ne na Allah, ba tsaran Allah ba ne, ba abokin shawaran Allah ba ne. Allah yana sama, annabi yana ƙasa. Shi yasa wancan satin muka ce ko soyayya ne kaji kana son annabi iri ɗaya da Allah ka zama arni. Ballanta ne ma saman mene da Allah. Su ba gudun bid'a wannan dai rashin kunya wa annabi. Wanda haka ne Qur'ani shi yake rashin kunya wa annabi. Da haka Allah ya ce shine ya saukar da Al-Furqan, wanda Al-Qur'ani shine Al-Furqan. Shi yake bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi yake bambance tsakanin waɗanda suke kan hanya na daidai da wanda suke hanya mene ɓata. Shi yake bambance tsakanin mene duhu da haske. Liyakuna lil alamin nadhira. Allah ya ce ya saukar da wannan Alƙur'anin ne dan ya zamanto mai gargaɗi wa duniya gabaki ɗaya. Shine lil alamin. Al alam wato shine duniya. Nadhir wato shine mai gargaɗi, dan ya zamanto mai gargaɗi wa duniya gabaki ɗaya. Da haka risala annabin Allah ta duk duniya gabaki ɗaya ne. Sauran annabawa ana tura su zuwa ga iya mutanen su ne. Wani iya kabilansa ne, wa ila adin akhahum huda, wa ila Thamud akhahum salihah. Allah ya ce wa da mun tura dan uwansu wane.
Amma manzo Allah shi risalan shi ta duk duniya ne. Yawa, da haka bayan zuwa annabin Allah, duk wani wanda ya wani addini ba irin na musulunci ba kafiri ne. Ko da attaura mutum yayi addini wanda ma ba a canja ta ba, a ce ma Bible ɗin nan da Old Testament din da New din duk ba a canja komai ba a ciki. A ce suna nan yin da saƙon Allah yake. To duk wanda ya imani da yayi addini su ya zama arni. Zuwa annabin Allah ya share wannan littafin, babu wannan shari'a. Haka nan Zabura, mutum ya ɗauko Zabura kan cewa ya gama da Qur'ani, shi yanzu ya shiga Zabura. To wannan shi ma bata ce. Ina ba ta an gane. Da haka saƙon manzo Allah duka na duniya ne. Shi yasa manzo Allah ya faɗa hadisin Jabir bin Abdullah da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ya ce uditu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Yace an bani ababe guda biyar wanda wani annabi ba a bashi ba. Na farko manzo Allah ya cewa nusirtu birru'bi masirata shahri. Wato an bani nasara da jefa tsoro na a zukatan abokan gaba na tsawon wata. Wato manzo Allah in ya kama gari zai je yaki, kafin ya isa da wata yan garin za su rikici. Manzo ya cewa utitu shafa'a, sannan an bani ceto, babban ceto kenan. Wato ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, sannan an sanya mun kasa dukanta masallaci ne. Wa uhillat liyal ghanaim, sannan an halatta mun ganima. Wa bu'ithu ila an-nasi 'ammatan, sannan an turo ni ga dukkanin mutane. Da haka manzo Allah shi annabi ne na kowa da kowa a cikin wannan al'ummar. Shi yasa manzo Allah daga cikin abubuwan da ya fara yaƙa wato shine kamanta wato kamance wato yaƙan abin da ya shafi nuna wato kala, nuna kala, nuna yare, nuna kabila. Na cikin abin da manzo Allah ya fara yaƙa a majalisinsa. Abu Dharr ya ce wa Bilal yabnat sauda ko yabnat sauda, yabnat sauda, wato ya dan gidan baka. Manzo Allah ke ce masa lalle kana da lamura irin na jahiliya. Abu Dharr da ya nuna nadamansa ya gurfa ne ce Bilal zo ka hau bayana, na zama abin hawanka. Manzo Allah ya kori wannan kabilancin a cikin abin nan ɗinsa. Yace babu falala akan balarabe, wato akan bakin fata ko wanda ba balarabe ba sai takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce wanda yafi girma a gurin ku shine wanda yafi takawa. Yawa, idan ka fi limamin garin ku takwa to ka fi shi matsayi a gurin Allah. Ko da misali kai ba limami ba ne. Idan ga wani gidansa yana cikin haramin Makka, masallaci annabin Allah, balarabe ba shi, sai ka fi shi imani, to ka fi shi alkhairi a gurin Allah. Na'am. Liyakuna li alladhi lahu mulku samawati wal ard. Allah ce wanda Allah nan fa shi yake da mulkan sammai da ƙasa, ina shi ne. Sai Allah ce walam yattakhidh waladan. Sannan bai riki da ba, bai da da. Walam yakul lahu sharikun fil mulki. Kaji fa dan Allah ka du'a nan kamar za su fasara kansu ayoyin nan. Walam yakul lahu, Allah ce bai kasance yana da wani aboki ba cikin mulkinsa. Ba wani wanda suke gudanar da mulki tare, shine walam yakul lahu sharikun fil mulk. Wa khalaqa kulla shay'in. Allah shine wato ya halicci dukkan komai. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu, ya kaddara shi taqdiran, wato mene kaddarawa. Ina fata an gane. To wannan ayata ma za mu ga wato tana korewa Allah subhanahu wataala wato sifa ta wato da, domin da sifa ce mene ta aibu, sifa ce ta aibu. Sannan kuma ya ƙara tabbatar mana annabin Allah mene bawa ne cikin bayin Allah, ba dan Allah ba ne, ba kishiyan Allah ba ne, ba sa'an Allah ba ne, bawa ne cikin bayin Allah. Kawai dai abin da Allah zaɓe shi ne ya bashi annabtaka, amma ba Allah ba ne. Da haka wa'annan duk suna nuna mana Allah shine abin bautan mu, shine abin bauta guda ɗaya. Sannan idan mutum bai tsaya akan haka bautan Allah ɗaya ba, to dole zaka samu mene yana bautawa wani abu na daban. Dama ka'ida ne, kamar faɗin malam Bahaushe ne, duk wanda yake sharan masallaci zai share kasuwa. In dai mutum yake bautawa Allah shi gida, to zai bautawa waliyai, zai bautawa shehunai, zai bautawa rauhanai, zai bautawa gumaka. Yawa, shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin nuna yake cewa harabu min ar-riqqi alladhi khuliqu lahu, ya ce wa bulubi riqqin nafsi wa shaytan. Yace wasu daga cikin kafirai mushrikai sun gudu min ar-riqqi, daga bauta alladhi khuliqu lahu, wanda aka halice su don wannan bautan, wato sun gudu daga wannan bautan sun ki. Allah ce, Ibn al-Qayyim ce wa bulubi riqqil an-nafs wa shaytan, sai aka jarrabe su da bautan sarrai da kuma bautan shaytan. To haka ne, duk wanda yake bautan Allah zaka samu mene yana bautan shaytan ko yana bautan son zuciyar shi. Allah ya kare mu. Na'am, aya ta gaba Allah ce mattakhadha Allahu min waladin. Allah bai riki wani ɗa ba, min waladin sai kawo shi na kira, wato kowane irin ɗa. Ba Uzairu suna cewa Yahuda suna ce Uzairu dan Allah ba ne, Masihu suna ce, Kirista suna, Nasara suna ce Masihu dan Allah, mushrikan Makka suna ce mala'iku ƴaƴan Allah. Sai Allah ce mattakhadha Allahu min walad. Allah bai riƙe wani ɗa ba, domin ɗa aibu ne, kaskanci. Wa ma kana ma'ahu min ilahi, sannan wato ba wani abin bauta tare da shi. Nan ma aka ce min ilahin, annakiratu fi siyaqin nafi ta'ummu tufidu al-umum. Wato Allah ya ce ilahin ba alif da lam, wannan nakira ne. A ka'ida kuma ta larabci, duk lokacin da aka kawo nakira a zance na korewa, to ta gama kowa da komai. Sai Allah ce wa ma kana ma'ahu min ilahin, babu tare da shi wani abin bauta. Al-ilah a gurin al-ma'bud, ai wa ma kana ma'ahu min ma'budin, ba wani abin bauta tare da shi. Yanzu Allah mutum yana karanta Qur'ani ya karanta wannan ayoyin, zai shirka? Zai hada Allah da wani? Zai tafi kabarin shehu ne? Har ba zai tafi wannan ba. Kuma in ban da rashin rabo ma, shi ba wannan wanda ke cikin kabarin baka san wani hali yake ciki ba, wala baka sani ba. Dikake ne da burin wato irin na shedan. To amma ga mai garanti, shi ba Allah baya bacci, la ta'khudhuhu sinatu wala naw. Allah gangadi ba ta kama shi balle a je ga bacci. Me yasa ba za ka roke shi ba? Amma yanzu rasul jarima shi ma har an fara zuwa roƙon shi. Amma kun san abin da shaidan ke rudan su da shi, cewa ba suke wai ba roƙon shi suke yi ba, wai suna zuwa ne ya isar musu da roƙon gurin Allah. Za su roƙe shi ne, shi kuma ya roƙi Allah. Da Allah me bambanci da aikin su Abu Jahal? Ba bambanci. Cewa suka yi ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya raba mu da shirka. Da Allah aka da haka Allah ce wa ma kana ma'ahu min ilahi, babu wani abin bauta tare da Allah, babu shi. Allah ce idan kuma akwai, sai kawo wannan ce idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa. Wannan shine wani irin nau'in tanwini ne, waye zai ga mana? Wannan wani irin tanwini ne? Mattakhadha Allahu min ilahin wa ma kana ma'ahu idan la dhahaba kullu ilahin. Wani irin tanwini ne? Ina da ba ɗaliban nahu ne? Malam Nafi'u. Wani irin tanwini ne? Wato wannan shine suke cewa tanwinul iwad. Tanwinul iwad. Wato tanwini wanda ke zuwa wato ya wakilci. Harafi biyun nan wato sai a goge jimla a kawo maka harafi biyu. Wannan harafi biyun su ne suke maka ishara akan wannan jimlan da aka goge. Wani lokacin aka wato wani lokacin yakan zo ya wakilci mene kalma ɗaya. Wani lokacin yakan wakilci mene harafi, wani lokacin kuma jumla. Yanzu a Qur'ani Allah yake cewa walaula idza balagatil hulqum. Sai Allah ce wa antum hina idin tanzurun. Kaga wannan idin ɗin nan jumla ne a gurin, sai aka shafi za ka kawo maka abin nan. Wani abu fa sai larabci. Wannan alama ya nuna maka an goge jumla a gurin. Allah ce a lokacin da rai ya isa makoshi, wa antum hina idin, a kowannan lokacin da ran ya isa makoshi, kaga za a ƙara maimaita a lokacin da ran ya isa makoshin tanzuruna kuna gani, to sai aka goge maka jumla. Ai wa antum hina idza balaga ruhul hulqum tanzurun, amma sai aka goge maka wajen ce wa antum hina idin tanzurun. Irin wannan larabci ko a larabci ko za ka same shi. To nan maimako a maimaita maka wa makanu min ilahin, ay idan la dhaba kullu bima qala wala idan la dhahaba, idan ba Allah ce mattakada Allah min walad wa ma kana ma'ahu, wato ba wani abin bauta tare da shi, sai ce idan, wato da akwai abin bautan tare da shi, ita ce jumlar, sai aka goge maka kawo kamar idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Allah abin bauta a cikin su kowa da ya tafiyar da abin da mene ya halitta. Wato da an yi fada tsakanin allolin nan, da an ya samu yaƙin basasa, da kowa ya halakar da wato abin da ya halitta. Kenan zaman mutane lafiya wato nuna maka Allah ɗaya ne. Allah ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd, kai da sashin su ya nemi hawa kan sashi, wato da sashi ya nemi cin nasara akan sashi, da sashi ya nemi mulkin sa yafi na ɗaya. Wannan dai ya nuna maka mene Allah ɗaya ne. Amma yau sarakunan duniya ba haka ke faruwa ba, za kowa yana ƙoƙarin mene a ce shi ne sama. Yanzu manyan ƙasashen duniya nan ba ko da yaushe kowa tana ƙoƙarin ta zama ita ne mene, ita ce sama, ita ce super power. Yanzu duk wannan tsiyan da Isra'ila take yi ba duk ƙoƙarin ta saman ba ne, Ta dan ƙofar da wasu a ƙudurinta na Isra'ilul Kubra. Tana da wannan ƙudurin cewa akwai babban Isra'ila da za ta yi, sun cire map ɗinsu. To wannan duk kashe-kashen da suke yi na Gaza, na Palestine, duk faso min taɓi ne. Amma su burinsu ba wai iya wannan gurin ba ne. Burinsu har Saudiya ya shiga. Map ɗinsu har Saudiya ya shiga. Kuma sun ce wannan wani alkawari ne wanda suna da shi a tarihi, da haka sai sun cika shi. To shine suke ta wannan ƙoƙarin. Shi yasa yanzu duk wani ƙasa da take gefen su mai ɗan ƙarfi suna ƙoƙarin mene? Su dan kwafar da ita. Allah ya raba mu da sharrin su. Da haka su sarakunan duniya ko da yaushe sashi yana ƙoƙarin mene? Ya hau kan sashi. Idan muka ɗauki musara'a da ake yi ko na kasuwanci tsakanin China wato da America, za mu ga akwai wannan, kowa yana ƙoƙarin a ce mene? Shine sama. Da haka da Allah biyu ne shi ma da an samu haka. Yawwa, da an samu haka. Yawwa, da sashin shi yayi ƙoƙarin hawa kan sashi. Allah ce subhanallahi amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Allah akan abin da suke sifanta shi, kan cewa yana da ɗa, kan cewa Allah sama da ɗaya ne. Alimul ghaibi. Allah ce shi kaɗai ne masanin gaibi. Wannan ma shi ma ‘yan bid'a da suka ɓata wannan sifar. Rasul jarima alaihi min Allah ma yastahiq. Da aka tambaye shi akan gaibu, ya ce ya to duk wanda bai ce, ya ce annabi, duk wanda ma aka tambaye shi annabi ya san gaibu, ya ce eh annabi bai san gaibu, ya ce kafiri ne. Yace wai gaibu ya kasu kashi biyar. Wai akwai gaibin da ba wanda ya san shi sai Allah shi kadai, shine tashin kiyama. Iya wannan ne kawai Allah ya sani. Duk da hakan fa shi ya dan yi ƙoƙari. Shi wannan limamin su, mataimakin limamin Abuja, shi kan ma cewa ya gaibin ma tashin kiyama ma annabi ya sani. Haka ya faɗa. Yake cewa wai da annabi ya ce da aka da ya ce mal mas'ulu anha bi a'lami min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sai ba ko ya nuna wai bai sani ba. Ai gashi ya faɗi ma alamunta. Dan ya ce fa akhbirni an amaratiha. Yace a cikin ta wato an taral hufata al-urata ri'a ash-sha'i yatabawaluna fil bunyan. Ce zaka ga wato talakawa waɗanda ba su da takalma, wanda tufafin jikinsu bai rufe jikinsu ba, wato makiyaya, amma suna tsawaita gini. Wato alama ne yana nuna ishara za a samu kuɗi, har ma wanda ba kowa ba ne da yana ɗan zaune a ƙauyen shi da ɗan tumakin shi, amma yanzu ya zo gari ya gina babban upstairs. Wannan alama ce ta tashin kiyama. Zan ce za dukiya za ta wadata da idan mutum ka kawo masa zai ce baya buƙata. Ce a yau dai bani buƙata, inda ma jiya ne ka zo sai in karɓa, amma yau kan bani buƙata. To wannan yana nuna abin. To sai ce wai ai ga annabi ya ba da labarin alamanta, wai bai sani ba ne zai ba da alamanta. To wannan magana ce ta hauka da rashin hankali. Falsafa ce ta fito wanda idan da ya ɗan yi guntun tunani ba zai yi ta ba. Yanzu misali dan mutum ya san ya ɗan san alama musi ne ya san kuma haƙiƙanin sa. Yanzu misali mun ga hadiri ya haɗa nan sama, ba alamar ruwa ba ne, amma muna da yaƙini ruwan nan zai sauko. Sau ne za a ga hadiri ya narke sama ana ta gujejeniya, sai kuma ruwan bai zo ba. Da haka shi rasul jarima ma ya ɗan sassauta, shi cewa ya iya tashin kiyama ne kawai Allah ya sani. Kuma fa shi wannan abin da problem yake inkarin shi fa Qur'ani fa shi ma ya tabbatar da haka. Yasalunaka anis sa'atu ayyana mursaha fima anta mene mun zikira min zikira ko ila rabbika muntaha, ila rabbika muntaha. Wa yasalunaka anis sa'ati ayyana qul mene ilmuha inda Allah la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Allah ce ilimin ta na gurin Allah, amma duk ya tsallake waɗannan abin nan din shi. Da haka rasul jarima ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa. Duk gawi a cikin Qur'ani. Allah ce ba ma shi gaibun, mabudan gaibun ma yana hannunsa. Mabudan gaibun ma a hannunsa suke. Shi ne manzo Allah ce guda biyar. Wanda wancan shekara ina ga mun karanta su. Na'am. Don haka ya ce wai akwai tashin kiyama, sannan bayan tashin iya wannan ne Allah kawai sani, amma sauran ba haka ba ne. Sai ya ce sannan akwai gaibun da zallan annabawa ne suka sani. Sai ka wannan alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Sai ka wannan aya. Allah ce alimul ghaibi shine masanin gaibu, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, baya bayyana gaibunsa wa ɗaya a cikin bayi. Sai ce illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yadda da shi ya zaɓa cikin manzanni. Ce ka kenan su ma sun san gaibu. Alhalin wato gardantaka ne irin tashi da rashin fahimtar Qur'ani. Mun san gardi ne.
Tilawan ne ba fahimta. Amma da na da fahimta idan da bi ayoyin duka, wato shi Qur'ani yasa malaman tafsiri daga cikin ka'idodi da suke kawo na tafsiri, daga cikin bawabit na tafsir, shine duba farkon aya da ƙarshen aya. Kai akwai ayoyin da ma'anansu ba, akwai siyakin zance da za a kawo ma'anan ma ba zai cika bai ka karanta ayoyi guda 10 nan. Za a kawo maka magana ne amma ma'anan ba zai cika bai ka karanta 10 nan. Da haka ka fara daga ayan farko zuwa ta 10 nan kafin ka fahimci ma me ake nufi. Akwai ayan da za ta zo sai ka bi farkonta da ƙarshenta ka gane ƙarshenta. Wannan yana cikin bawabitu tafsir, kula da siyakin aya aman zance. Amma gari ne bai san wannan ba, ya zo wannan kwaban da ya bi ayoyin da zai gane me ake nufi, wahayi ake nufi. Allah ce illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasad. Ce Allah sai wanda ya zaba cikin manzanni. Allah ce to za a sanya wato a gaba ga wannan annabin da baya gare shi, wato za a sanya kariya. Liya alama an qad ablagu risalatina, dan Allah ya tabbatar sun isar da wannan saƙon wahayin ba rigi ba kari. Ana nufin wahayi ne, amma da ke gardi ne mai fahimci karatun. Ina ba ta an gane. Da haka idan ka duba siyak na ayan zaka ga ana nufin mene wahayi ne, ba wai sanin gaibu ba. Yanzu misali Allah ce watulu alaihim naba abnai adam bil haqq idh qarraba qurbana. Wasu malaman tafsir da suka ce ibnai adam, Allah ce ka karanta labarin ƴaƴan annabi Adam guda biyu a lokacin da suka isar da kusanci. Sai Allah ya karɓi na ɗaya daga cikin su, sai Allah ya karɓa na ɗaya daga cikin su. Sai ya ce la'aqtulannaka. Shi wannan ɗan ɗayan adam sai ya ce wa ɗan uwansa da aka karɓi nashin, sai ya ce sai na kashe ka. Sai wannan ɗan ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah yana karɓa ne daga masu taqwa. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi ce in ka zara ninka za ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. To wasu malamai suka ce ai ba ana nufin ƴaƴan annabi Adam na asali ba ne, wai a banu Isra'ila aka same su. Ina ba ta an gane. Suka ce ba asalin ƴaƴan annabi Adam na tsatsan shi ba ne. Amma za mu ji ko a labari ana kawo ana ce Kabila ne da Habila ko wa'annan guda biyun. Amma wasu suka ce ba ƴaƴan shi na tsatsan su ba ne. A ƴaƴansa ne wato cikin zuriyansa banu Isra'ila. Eh malamai suka tashi musu raddi sai suka ce a idan ka duba aman ayoyin za su nuna maka tsatsan annabi Adam. Domin ka je can gaba wato sai Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da labarin kan cewa fa ba'ath, wato yana ce qala ya wailata a'jastu ana akuna mithla hadha al-ghurab fa wari sawata fa asbaha min an-nadim fa ba'atha Allahu ghuraban yab'athu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata. Allah ce sai Allah ya turo masa hankaka yana tono a ban ƙasa. Wannan hankakan ya taho da ɗan uwansa gawa sai ya tona ƙasa, sai wannan hankakan sai ya sa ɗan uwansa sai ya bisi ne. Allah ce dan ya nuna masa yadda zai bishi da ɗan uwansa. Suka ce kenan an bi siyakin ayoyin ya nuna cewa ai abu ne wanda lokacin ba a ma san yin da ake biso ba. Kaga ba zancen a ce wasu zuriyansa ne a baya suka zo ba. Idan aka bi siyakin ayoyin. Ga wani misali mai muhimmanci wanda a cikin malaman tafsiri da yawa wasu masu rubutun tafsiri sun fada wato cikin kuskure a wannan, wanda kuma galibi fahimta ne ta mustashriqun. Wannan ne cikin suratul Ahzab. Da Allah ce wa id taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Sai Allah ce wa tukhfi fi nafsika, wa tukhfi kana boyewa fi nafsika cikin ranka, wa taksha nas kana jin tsoron mutane, wallahu ahqqu an taksha. Allah shi fi cancanta ka ji tsoronsa. To a daidai nan gurin mustashriqun masu so su bakanta musulunci suka ce wa tukhfi fi nafsika, ka ɓoye a cikin ranka. Wai abin da ya ɓoye shine wata rana ya fito zai shige sai ya hango matan Zaidu wato tana wanka, iyazan billah. Wai annabi sai ya hango ta tana wanka sai ta burge shi ta kayatar da shi. To shine wa tukhfi fi nafsika, sai ka ɓoye cikin ranka, ka ji santa ya kama ka. To wasu sun kawo wannan iyazan mai wannan cin mutuncin annabi, wannan cin mutuncin annabi ne, ba haka ba ne ma'anar. To su masu suka musulunci sun kawo wannan. To amma malamai da suka tashi musu raddi suka ce a cikin ayoyin Allah ya ce zai bayyana abin da ke koyewa, wallahu mubdi. To me Allah ya bayyana? Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. A lokacin da Zaidu suka rabu da Zainab ya sake ta, Allah ce sai muka aurar maka. To wannan abin da annabi yake boyewa kenan a cikin ransa. Domin lokacin Zaidu asali kamar yadda muka sani bawan annabin Allah ne, sai annabi ya yanta shi ya zama ɗa. Zainab kuma yar gwaggon annabi ne.
Sai manzo Allah ya nemi auren Zainab wa Zaidu. Ita kuma Zainab ba ta san shi. Tana ga ashi ya taɓa yin bauta. Ita kuma ya ce. Da haka babu kafa'a a ciki. Ita ba kufin shi ba ne, ba sa'an shi ba ne. To bayan yi wannan auren da ta ƙi ne, da aya ta sauko ma kana lil mu'mini wala mu'minatin ta sauka ita da ta aure shi. To amma kusan kullun suna cikin rikici. Mamala shine mai zuwa sulhu. In ya je sai ce masa ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Amsik alayka zawja, ka riƙe matanka. Sai Allah ya ce wa tukfi fi nafsi, kana koyewa cikin ranka. Domin me ya koye cikin ransa shine Allah ya gaya masa in dai Zaidu ya sake ta to sai ka aure ta. To abin yayi nauyi wa annabin Allah. To da shi wannan Zaidu ya taso kaman dan annabin Allah ne, ana ce masa ma dan Muhammadu. Haka haka aka taso ake gaya masa. To kuma ya gashi ana cewa zai auri yar, zai auri abin. Ke sa na Aisha take cewa wallahi da manzo Allah zai ɓoye wani abu a musulunci to da wannan auren zai ɓoye. Wannan ayoyin da suke bayanin auren shi na Zainab da shi zai ɓoye, yana cikin Sahih Muslim. Shi ya nuna maka annabin Allah bai ɓoye komi ba, komi yayi bayanin sa. Ba buƙatar sai ka zo da bid'a. Da haka meye Allah ya ɓoye yake cewa yake ɓoye shine zawwajinaka. Aurenta shine Allah ya bayyana wa mutane. Wannan shine fassara mafi kyau da zaka yi wa ayar, kuma shine ya dace da aman siyakin mene ayoyin. Ina fata an gane. Jaid alimul ghaibi, Allah shi kada shine masanin gaibi. Annabi bai san gaibu ba. Da aka shira rasul yarima ya ce Allah ya san akwai gaibin da Allah ne ya sani, akwai na annabawa, akwai na waliyai, akwai na menene, ƙarshe ce akwai kuma na wanda kowa ma ya sani. Akwai gaibin da kowa ya sani. Eh, har ma ya zo ya ce tela ma ya san gaibu. Wani ka zo ka tsaya teloli sa abu alwala sai ka za ce za ka ci yadi kaza. Wai likita ma ya san gaibu. Kaga wannan duk gardantaka ne sai ya ringa faɗa wannan magana. Ba ilimi. Zallan Qur'anin ne aka ta tilawansa ba fahimta. Kamar tsawon limari hamilu asfara. Na'am. Da haka dai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Annabi bai san gaibu ba, waliyai ba san gaibu ba, sabai ai su ne manyan waliyai ba san gaibu ba. Shahidai, salihai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah ya faɗi mabuɗan guda uku, ai guda biyar. Farko mene? Inna la inda ilmu sa'a, tashin kiyama. Aha, wa yunzilu ga saukar ruwa, yaushe zai sauka, adadin wanda zai sauka, wa ya'lamu ma fil arham, abin da ke cikin mene ma'aifa ba wanda ya sani sai mene sai Allah shi kadai. Aha. Wa ma tadri nafsun, ba abin ba ran da ta san abin da za ta aikata gobe. Dai misali ka ce na shirya zan tafi Kano. Ai wannan kirdadanka ne. Sai Allah idan ya ga dama bai sa za ka je Kano gobe, kana tashi abin da ya ka tashi da rashin lafiya. Ko kuma ka je tashan ka rasa mota ka dawo. Ba da Allah ya tsara ba za ka abin nan ba. Sannan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wata rai da ta san wato a ina za ta mutu. Ke yasa idan ka bi Qur'ani kaf annabawa za ka samu ba san gaibu ba. Ba annabi Muhammadu ba, dukkan annabawa ba san gaibu ba. Yanzu baban mu annabi Adam ya sa masa waswasi. Da Allah idan da ya san waswasin shaidan ne zai biye masa. Allah ce fa waswasa ilayhi fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahumma ma wuriya minhuma min sawatihim wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin. Shaidan da bai ransa zai ce wallahi nasiha nake muku. Da Allah annabi Adam idan da ya san gaibu zai yadda zai gane rudin shaidan. Amma ƙarshe wato ya bi wannan abin da shaidan ya dora shi. Ya nuna mene? Bai san gaibu ba. Annabi Nuhu wanda aka fara toye shi ya fada da shi kaban kasa a lokacin da ya ga ruwa tana yana fitowa ta ko ta ina. Ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Yace ɗana taho mu hau jirgin nan kar kasance cikin kafirai. Me dan ya ce masa sa'awi ila jabal ya'simuni min alma. Yace a zan tafi gurin dutse gashi nan zai kare ni daga wannan ruwan. Yace masa la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Karshe annabi Nuhu sai ya fara addu'a ce rabbi inna ibni min ahli. Yace ya Allah ga ɗana yana cikin iyalaina, yana cikin mabiyana. Allah ce innahu laysa min ahli, baya cikin mabiyanka. Dan Allah da annabi Nuhu ya san gaibu zai ce innahu min ahli. Sannan Allah ya kara cewa wala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Allah ce kar ka ƙara tambaya na akan abin da baka da ilimi akai. Ina ji maka tsoro kar ka kasance cikin marasa sani. Da Allah idan da san gaibu zai yi wannan? Annabi Ibrahim yana zaune kawai sai ga wasu baki sun zo, sai yanka musu saniya.
Annabi Ibrahim mutum ne mai karɓan bakin gaske. Suna zuwa kawai yana ganin baki kawai ya sa aka yanka sani aka gasa. An kawo musu sai suka kici. Na'am. Faqarrabu ilayhim qala ala takulun, ba za ku ci ba. Fa wajasa minhum khifa. Yawa. A lokacin Annabi Ibrahim ya tsorita da su. Ga baki sun zo an kuma yanka musu saniya sun kici, sai ya tsorita da su. Sai suka ce masa ai mu manzanni ne, mu mala'iku ne, mu ba ma ci ba ma sha. Inna ursilna ila qaumi Lut. Ai an tura mu zuwa gurin mutanen Annabi Lut. Dan a wani gurin ma cewa suka ce wato za mu je garin wato Annabi Lut za mu halakar da su. Sai ce inna fiha Luta. A cikin garin fa akwai Lut. Sai ce nahnu a'lam biman fiha. Suka ce ai mu muka fi sanin waɗanda suke cikin wannan garin. So annan mala'iku. Kaga duke nuna mene Annabi Ibrahim bai san gaibu ba. Bai san gaibu ba. Sannan shi kanshi Annabi Lut din lokacin da mutanen suka zo mala'ikun sai ya razana. Ina ga bakin su sun zo za a walakanta su. Yana law annali bikum aw awi ila rukunin shadid. Yake cewa wato alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu ba za a samu wani mutum ɗaya a cikin ku shirye ba. Ya razana yana cewa fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi. Kar ku kunyata ni cikin baki na. Alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu ba za a samu kintsatse ɗaya a cikin ku ba. Ai mala'ikun da suka ja Annabi Lut gefe sai inna rusul rabbika lan yasilu ilayka. Suka ce mu manzannin Allah ne, ba su isa su karaso gurinka ba. Ba su isa su karaso gun da kake ba. Da Allah idan da ya san wannan ne zai tsaya ta wannan musun da mutanensa. To mu dawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma bai san gaiwa. Mala'ika yayi alkawari zai zo gidan annabin Allah. Sai lokaci sai manzo Allah bai gan shi ba. A wannan lokaci annabin Allah bayan ya fita suka haɗu da mala'ika Jibril sai ke ce masa ya kai zaka zo baka zo ba? Sai ce na zo ban shiga gidan ba ne. Waya da gidan mu ba ma shiga da gidan da akwai kare ko hoto. Gidanka kuma akwai dan kwikwiyo jikokinka sun shiga da shi. Shine hana na shiga cikin wannan gidan. Kaga wannan ya nuna mene mala'ika manzo Allah bai san gaiba, inda ya san gaiba zai gane ga fa akwai kare a gidansa zai hana mala'ika shiga gidan. An gane? Ga matan shi na Aisha an mata sharri kusan kwana 50. Sai dai shiga ce in kin yi ki faɗa. A kusan kwana 50. Da Allah inda ya san gaiba zai shiga wannan? Ya kira wannan ya tambaye shi ya za me ya shawarinka? Inda ya san gaiba zai wannan? Kaga ba zai wannan ba. Ga hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya fita gurin yaƙi. Nana Aisha an ɗan yada zango za a tafi kawai sai sarkan ta faɗi. Tana faɗuwa kuma sai raƙumi ya kwanta akan sarkar. An tashi za a tafi kenan Nana Aisha ta lalima wuyan ta ta ga bata ji sarka ba. Sai ta gaya wa annabin Allah, manzo Allah ce lalle ba mu ci ta tafiya ba. Sai a tsaya a nemo Nana Aisha sarkanta. Aka shiga jeji aka koma baya ana ta neman sarka. Ana cikin haka har lokacin sallah yayi, kuma gashi ruwan gurin su lokacin ya ƙare. Fa atan nasu Ababakar wa qalu ala tara ma sana'ata Aisha? Suka ce yanzu ba ga abin da Aisha ta yi ba. Aqamat bi rasulillahi wa bin nasi ma'ahu wa laysa ma'ahum ma'u wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma'u. Shin baka ga abin da Aisha ta yi wato annabin Allah ba, ta tsayar da annabin Allah da mutane akan sarkanta. Ga lokacin sallah yayi, ga babu ruwa, babu ruwa tattare da su, ba ruwa a gurin da muke abin nan. Nana Aisha take cewa sai Sayyidina Abubakar ya zo, wanda annabin Allah yana kishin gida jikina ya ma yi bacci. Tace fa'ata bani, sai ya zarge ni, yana zungura na da hannunsa. Cewa kin tsaye da annabi mutane kin kaza yana abin nan. Manzo Allah bayan ya farka sai aka saukar da ayan taimama, fa tayammamu sa'idan tayyiba. A lokacin kowa ya bugi kasa aka yi sallah. Shi yasa ma wani sahabi da ya ji daɗi, Usaid bin Hudayr, ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Yace wallahi ba wannan ce farkon albarkan ku ba iyalan Abubakar. Gashi ta sanadiyan ku yanzu an sanya wa mutane sauƙi. Ka yi gaba ka je wani guri ba ruwa, gashi an shiga sallah. Ka nemi ruwa ka rasa, to kar ka ce bari in koma gida. Yana kuma a biji kasa ka shiga masallaci. Yawwa, kar ka ce ina koma gida. Muhallin shayi, bayan an yi wannan an tashi za a tafi ana daga rakumi ga sarka. Sai ga sarka da nashi. Dala idan da annabin Allah san gaiba za a yi haka. Kaga take zai ce ku daga rakumin na ɗauko sarka. Wannan annabi Allah bai san gaibu ba. Da haka duk rayuwar annabi Allah tun da bai san gaibu ba. Ga lokacin da Yahudawa suka shirya masa makirci suka gayyace shi. Annabin Allah ya je gurin. Za su turo masa dutse da akan a kansa. Mala'ika mene ya zo ya sanar da shi. Wannan duk dalilai suka nuna annabi Allah bai san gaibu ba. Amma a gurin yan bidiya ko da ke dama suna ce annabi ya san gaibu ne dan a dan buɗa su Shehu su shigo. Kan zama suna so su dan yi tuwatuwan sosai a buɗa a fara shigo da annabi.
In an shigo annabi kuma daga nan sai a ce to akwai jikokinsa su Shehu kenan. Wai tsakanin shi da annabi mutum kaza ne ko 15 ne ya faɗa ni rasul jarima muktari wane ne wane ne Shehu wane ne har kan annabi. To wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya kawo maka nasaban Tijjani zuwa annabi, wallahi tallahi ƙarya ne. Yawa, in kuma da gaske da to su zo mu yi dirasa, mu yi dirasan nasaban. Ai ba kawai ake tabbatar da nasaban ba. Da ka ce wani ɗan gidan wani ne, tabbatar mana shi. A wani littafi za mu gani na tarihi da ya tabbatar da wani ɗan gidan wani ne? Aka ce an samu wasu malamai sun ce wani ɗan gidan, sai mu duba to malaman wanda suka ce wani ɗan wani me matsayin su a gurin malamai. Yawa, dan ba kowa ma in ya kawo shaida ake karɓa ba. Yanzu malaman hadisi da ka zo ka yabi wani, sai a duba to kai din ma waye tukunna. Da ka ce za a karɓa ba, sai a duba kai din ma asali waye tukunna. Kun san akwai ba wani abun da ba a kara a cikin su kamar gurin malaman hadisi. Za ga babban malami mai ibada sai a ce haramun ne a yi ruwaya a gurinsa. Ga ibada, ga ruko da sai a ce haramun ne. Za da bai da kaifin hadda. Za a samu wani mai kaifin hadda, amma kuma mutumin banza ne, ya ce ba za a karɓa ba. Akwai wani ana ba da labari a kan shi, aka ce ana irin kaifin haddansa a lokacin ɗaɗɗaya ake samu. Amma Imamu Bukhari ya ce shi ya fi rauni a gurina sama da kowa. Saboda da ana zarginsa, zargi ba ana zargin shi da shan barasa, kayan barasa. Zarginsa ake, Imamu Bukhari ya ce shi ya fi kowa rauni a gurina. Da haka yabon ma ba na kowa ake karɓa ba. Shi yasa akwai wani ilimi da suke ce masa jarhu wa ta'dil a cikin ilmul hadith, ilmul wato ilimin yabo da fallasa. A nan ne za ga an sa malami an faɗi sunansa, an faɗi sunan garinsa, an faɗi sunan babansa, garurrukan da ya zazzaga, malaman sai kuma sauko yaban malamai a kan shi. A ce mai Bukhari ya ce a kansa, mai Ahmad bin Hanbal ya ce a kansa, mai Malik ya faɗa, mai Shafi'i, mai Ibn al-Madini ya faɗa, mai Ibn Abi Shayba ya faɗa a kansa. Sai a lissafo manyan malamai, sai a duba a gani. In Allah ya taimake shi duk yaban alkhairi suka ce a mutumin kirki ne, akwai kula da sunna da kuma kaifin hadda, to ya tsallake. Amma sai aka samu kashi biyar sun rugurguza shi, biyar sun kuma yabe shi. To wani sabon aiki. To nan ma kuma akwai littafin da za ka koma ya za ka yi idan aka samu irin haka. Sai misali kuma a samu malami ɗaya ne ya yabe shi kuma ya soke shi. Ana iya samu Ibn al-Madini wani sai ya ce thiqatun, thika ne, wato amintacce za a iya karɓa a gurin shi. Wani sai kuma ya ce laysa bishe, ba kowa ba ne. To in malami ɗaya ne aka samu da gurin shi, wannan ya za shi ma akwai littafai an koma kansu. Yasa abubuwan da waɗannan sun masussuka suke zunzurutun jahilci ne. Idan da sun san aikin da malaman hadisi suka yi, wala ba za su yi wannan haukan ba. Gurin kowane tabbatar da hadisi ɗaya, idan da ka ga aikin da mutanen nan suka yi, wala ba za ka zage su wallahi. Yanzu Bukhari fa yana zaune a garinsa, sai wani ya zo ya ce ba shi labari, ya ce na ji ga labari kaza wane ya gaya mun. Shi ba yana Bukhari, yana gare shi, amma yana garin Makka ne. To sai Bukhari ya kyala wannan wanda ya bashi labari, ya ɗauki raƙumi ya tafi garin Makka. Ce da gaske kai ka ba da labarin kaza da kaza? In ya ce eh, shikenan sai ya karɓo wannan labarin. Suna da irin wannan. Akwai littafin da zallan kawai labarin masu riwayan hadisi ne, da yaban da aka yi na suka kansu ko na kushewa. Amma duk da haka saboda da rashin albarka suna zagin su. Da haka Allah da shine alimul ghaibi wash shahadati, wato shine masanin abin da ke fili da kuma ɓoye. Abin da ke fili Allah ya sani, abin da ke ɓoye ma Allah ya san shi. Ina ba ta an gane. Fata'ala amma yushrikuna. Allah ce ya ɗaukaka game da shirka da suke masa. Wato shirkan da suke ba wanda zai cutar da su. Allah ya ɗaukaka, ba abin da zai rage shi dan sun masa wato shirka. Ina ba ta an gane. To gashi an ce mun lokaci yayi, kuma na so a ce mai burki akan dan akwai sabon karatu akan wato al'arshi, daidaito akan al'arshi. Na so a ce wato mun isa kan waɗannan ayoyi, amma dai ina ga sai mu tsaya, ko kuma bari mu karasa aya biyu ne. In mun tashi a wani sati sai mu wato fara bayani akan daidaiton Allah akan al'arshi. Nan ma mali ya fara ruwan ayoyi da suke nuna Allah ya daidaita akan al'arshi. Allah ce fala tadribu lillahi al-amthal. Kada wato ku buga wa Allah misalai. Ay la taj'alu lillahi mathalan fataqulu mithlu Allahi kamithli kaza wa kaza. Wato kar ku buga wa Allah misali ku ce misalin Allah shine misalin kaza da kaza, kar ku yi haka. Ku ce Allah yana da hannu irin misalin hannun wani. Allah yana sauka irin misalin saukan wani. Allah ana neman agajinsa, su ma waliyai ana neman agajinsu. Allah ana dogaro da shi, su ma waliyai ana neman dogaro da su. Allah ce fala tadribu lillahi amsal. Kar ku buga masa irin wannan misalai. Inna Allah ya'lam.
Lalle Allah shine mai cikakken ilimi, wa antum la ta'lamun. Ku kuma ba ku da ilimi. Wato Allah shine mai cikakken ilimi, amma ku ba ku da ilimi. Kar ku abin nan, Allah shi kadai ya san sifofinsa. Ko ba ku san sifofinsa ba, balle ku ce ai sifansa tana kama da nawani. Ai da man ka ji ka ce kaza yana kama da kaza, sai ka san shi. Ko ba haka ba? In ka zo za ka yi tashbihi da al-mushabbah wal mushabbah bihi, kai ka san su sai ka gan su. To shi Allah an gan shi ne, kaga ba a gan shi ba. Allah ce wallahu ya'lam. Wanda Allah shine mai cikakken ilimi, amma kowa na shi wato cikin fafaki ne. Wa ma utitum min al-ilmi, Allah ce ba ba wa mutane ilimi ba sai dan kadan, dan kadan, qalilan. Shi yasa hadisin Khidr da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Abbas. Manzo Allah a lokacin da Annabi Musa suka haɗu da Khidr suna jikin wani teku. Kafin su hau jirgin ruwa sai wani tsuntsu sai zo dan ɗebi ruwa a bakinsa sai ya tashi. Sai Khidir yake cewa Annabi Musa, kaga ɗan ruwan da ya ɗiba na bakinsa ita shine kwatankwacin ilimi da aka san marwa mutane. Shi kuma wannan tekun to shine misalin kwatankwacin ilimin Allah. Kaga wa ma utitum min ilmi illa qalila. Kul ka faɗa wannan ayan kuma tana buƙatar bayani, ina ga mu tashi akan ta. Kul inna ma harrama rabbi al fawahisha. Akwai zance a cikin ta sosai. Ina ga mu tsaya akan ta. In mun gama ta sai mu shiga bayani akan istiwa'i insha Allah. Na'am, idan akwai tambayoyi, na'am, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin ya.
Wanda yake cewa manzon Allah ya san gaibu.
Na'am.
Gaya masa ya zai da wannan aya. Ma kana Allahu liyudli'akum ala al-ghaib.
Na'am.
Kaga nan gurin Allah ya kore.
Kwarai, ai ga ayoyi da wanda sun fi wannan fitowa ma, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ce ka ce waɗanda suke sama, man fis samawati wal ardi, da wanda suke kasa, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wannan ya kamata a ƙaro wani musu. Walau kunt qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha walau kuntu a'lamu al ghaiba. Kace da na san gaibu lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi makaina, wa ma massani su da muna bai same ni ba. Da Allah ya gama ba da labarin wato Maryam sai ke cewa zalika min anba'il ghaibi nuhi ilai ma kunta ta'lamu wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakful Maryam. Allah ce wannan labarin gaibu muke baka, lokacin kai fa baka nan baka sani ba lokacin da suke jefa alƙaluman su wa zai ɗauki Maryam. Haka nan Annabi Yusuf Allah ce zalika min anba'il ghaibi nuha ilayk ma kunta ta'lamuha. Haka Allah yake ce baka san wannan labarin ba kafin mu baka. Ayoyin suna na kushe sana ce ba suna karanta Qur'ani ba fahimta. Tilawatin ne bila faham. Na'am.
Dan wannan ke nuna ma ba su san ma ma'anar meye gaibu ba.
Na'am.
Ko idan da mutum ya san gaibu, babu yadda a yi yana karanta Qur'ani tare da tilawa tare da tadabburi, babu yadda za a yi riƙe masa.
Haka ne. Ai shi yasa muka ce illan da suka samu shine karatun ne, tilawan ne ba fahimta. Su ba sabban annabi Allah kaga da yaran su Qur'ani ya sauka. Sun fi kowa fahimtar Qur'ani, amma aya goma goma suke ɗauka. In sun ɗauki aya 10 annabi ya karanta musu ya fassara suka fahimta ya sai aiki da shi, sai a je wata 10. Haka da haka sabai ba suka haddin Qur'ani. To amma misali ka zo ka kwana kana ta tilawa ba fahimta ba amfani, gwara ka zauna ba kai haddin Qur'anin ba. Ba an saukar da shi dan zallan tilawa ba ne, dan ayi tilawan shi a fahimce shi ayi aiki da shi. Na'am. Malam. Na'am. Kwarai da gaske. Ai duk wanda ya samu lalacewa kira ka same shi da nau'in hauka. Na'am. Na'am. Sosai ma. Sai an tura shi ba ido. Sosai ma. Wasu ma suna cewa da famfas yake ini a jikinsa. Duka bai iya kare kanshi ko ya abin da kanshi ba. Shine. Shine bai hana kanshi mutuwa ba. Wanda duk san imanin mutum kowa na kin mutuwan nan. Ko ba haka ba ne? Akwai wanda ke son mutuwa? Wallahi babu. Yasa lokacin da manzo Allah yake cewa wato duk wanda ya so haɗuwa da Allah sai Allah ya so haɗuwa da shi. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Idan kuma mutum ya ji kyaman baya so da Allah sai Allah shi ma ya ji kyaman haɗuwa da shi. Nana ta ce inna lan nakrahu al-mauta. Tace wallahi gashi ko muna kin mutuwan nan ya Rasulullah. Sai muka muna kin mutuwa ya annabi Allah. Sai manzo ya ce ba aka ake nufi ba, abun nufi lokacin da duk alamun mutuwa suka bayyana wa mutum sai ya ji a lokacin ya fi son duniya.
Sai ji a lokacin ya ji kawai koma ya za a yi a ceto shi ya ci gaba da rayuwa. To a wannan lokacin shi ake magana, sai Allah shi ma yi watsi da shi. Amma a lokacin da mutum wato alamun mutuwa suka bayyana masa, ya sallama, ya karɓi kaddara, ya ta ƙoƙari ya zai haɗu da Allah lafiya, to sai a lokacin shi ma Allah ya so haɗuwa da shi. Amma kawai mutum na zaune da lafiyarsa, ba wani wanda ke son mutuwa. To bai hana kanshi mutuwa ba, bai hana kanshi ragwabewa ba, bai hana kanshi zama makaho ba. Amma kuma an je ana roƙon shi. In dai yana da wani tasiri na taimakawa, ana sai taimaka kanshi, hana kanshi tsufa, ya hana kanshi makancewa. Haka ne. Akwai rashin hankali. Allah raba mu, Allah kare mu da bid'a. Na'am. Na'am. Promotion. Na'am.
Ba ni labari.
Na'am.
Ya sani abari ce ba shi labari.
Shine. Ai shine muka ce ma ai ma'anan ma hadisi a ce da zai samu wata shubha a ciki. Ballantana ba ma shubha a Qur'ani. A hadisin. Ce mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya akan ta bi a'lam bai kasance yafi wanda yayi tambayan sani ba. Wato ban sani ba. Asali hadisin zahirin sa ma an bi ba wani shubha. To amma shin da ya labe shine aka bi an amaratiha. Waye ya san alamominta? Ga kuma a Qur'ani Allah ya ce kul ilmuha indallah. Allah ce ilimin ta na gurin Allah ne. Na'am. Na'am.
Idan kamar gaskiya a karatu na wajen karatu suna da
Eh, akwai wani nau'in karatu daga rawa suke, wannan dama ba Qur'ani ba ne. Kaga ji mutum yana cikin karatu ya tsallaka ya ɗauko wata rabin aya ya jona ta da nan, wallahi wasa ma da Qur'ani. Wasu ma har wasu suna sawa a ciki. Wani ma ga yana yi yana rawa, wallahi wannan walakanta Qur'ani. Idan mutum ya san abin da yake, ya san ma'ana abin da yake yi da gangan zai sa ba musulunci. Izgili ne da Alqur'ani. Da ga suna nan suna abin nan. Wasa da Qur'ani haramun ne wallahi. Yasa wani sa'in lalle karatun Qur'anin su ma akwai matsala a ciki. Yawa bayin da annabi ya karantar ai suke karantawa ba. Allah ya ruba mana sai. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda duk wata tsiya, wata toshewar ƙwaƙwalwa.
Eh, za ka samu gardi da ita. Gaskiya ne.
Saboda abin da ya fi shahara da shi kaya ba miya.
Ok, shi gardi kenan. Na'am.
To kaga shari'a kuma bayan Qur'ani sai ka haɗa da hadisi.
Gaskiya ne.
To kaga idan kai ɗauki Qur'ani sai ka haɗa da sunna.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake Qur'ani zalla to bai samu Dole a same Wannan malam Bahaushe ya yi gari.
Dole za a same shi da gardama. Sosai ma, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Ai shi yasa da yawan su gardawa za ka samu wala ba su fahimci addini ba. Wani fa kyakkyawan alwala a shari'a wala ba zai iya maka shi ba. Amma ga ɗaya tilawan Qur'anin a baki. Gangaren za a ce kaza sun zo guda kaza a Qur'ani, sura kaza da guri kaza, amma kuma baƙin jahili ne. Eh, bai fahimci addini ba. Yawa, shi yasa za a ce mai yuridullahu bi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ke nufin shi da sai fahimtar da shi addini. Da haka fahimta addini shine mafi girma, ba wai mutum tarin karatu ba fahimta ba. Mutum ka taro karatu ba fahimta, wannan bai da amfani. Na'am. Sai. Okay, wallahi na manta. Amma insha Allah ko zuwa wani sati zan abin nan. In ban manta ba, ban san ta yaya za ka abin nan ka tunasar da ni ba. Na'am. To koma abin ne ka tunasar da ni. Na'am. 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 Kwarai da gaske. Duk da shi ma Balarabe akwai ɗan matsalan shi na aƙida ne, amma nashin ta ɗan fi nasa sassauci. Ya yi ta tabbatar da abubuwan da muka dinga rigima da su. Wanda ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan kwama yana zaune a gurin kayan da ya tashi sama. Wala dai abubuwan da muka dinga tabbatarwa su suka dinga tabbatarwa matsayin annabin Allah da irin guluwi da suke masa nan duk yana kokkorewa. Dama haka Allah yake idan ya tashi tabbatar da hujjansa. Kaga yanzu an yanke musu hanzari. In barna yi da tun a wannan lokaci ya kamata su masa gyara. Amma kuma ba wanda ya masa gyara a gurin. Kaga nuna dama ƙarya suke yi. Na'am. Time. Na'am. Insha Allah to za mu tsaya haka, abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi. Abinda kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.